الطاهرين وصحابته الأكرمين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. To masoya annabi, ba ta manyan sharifai, iyayenmu da kakanninmu, da matasa masoya ma'aiki wanda san annabi ya tara mu a wannan farfajiya. To ya ishe mu arziki tun daga duniya, wato Ubangiji ya mana alama, ma'ana wannan ƙaunar da sharifan suke mana su lallai alama ce ta shi kakan nasu yana ƙaunar mu. Ni wannan shi ne abin da yake ban daɗi, a ce sharifai suna maka wannan ƙauna, to ka san al'irku da sasun daga jinin ni abin. To wannan kuma shi ke daɗa ba mu ƙarfin gwiwa, muke ganin cewa wallahi idan har muna numfashi, annabi na kwanci a raudarsa, aka cutar da zuriyarsa, muka sa ido ba mu zama ɗan halal ba, kuma mun ci amanan naɗin da annabin yi wa gidan, aka ɗau sarautar yaƙin aka kai. Ai ba a sarauta ko yaƙi yau ko na san ƙira ne mai ida labari, akwai dalili kamun a yi shi, balle yaƙin kare manzon Allah. To ya ishe mu alfahari cewa wannan ƙauna ta mu ga annabi ba ai jabu bace, shaida kan wannan ƙaunar da zuriyarsa suke mana. To Allah ya ƙara mana son su, Allah ya ƙara musu son mu, Allah ya ban mu a tuta guda ta. To kusan sai yanzu na fahimci maulidin nana na Fadima ne, da na ci ko na annabi ne, to amma na annabin ai nata ne, nata kuma na annabi ne. Ɗazu ban kiyaye a malamai, akwai malamin da yake cewa, ina ga Malam Kabiru ne, Malam Kabiru ya ce an buga ganga ne ta ce kara kaga ci cikin ta ba komai. Ai har kaji ana a san sana an ji magana, masu magana sun ce ba kanshi. Idan magana ta kai gejinta, to ita da kanta take faɗar kanta. Ai Fadima, duk wanda yake zai bayanin Fadima to bai san Fadima ba, ba za ka iya bayanin Fadima. Mu duba ramzin da Allah ya da ya tashi bayani kan wanda nassi baya iya bayaninsa sai zauki. Shi Allah shi ya san sirrin da ya ƙunshi a manzan Allah. Ai kun ga Ibrahimin da yayi sai ce innaka la ala khuluqin, shikenan magana ce mai gane ta sai wanda ya santa. To Fadima, in kana son gaba da ta'arifin ta a taƙaice, ka ce da masoya da masana shurafa'u da ulama'u da atqiya'u da dukkan ayari, a cire raƙabin nan na ɗaya wanda aka kulle shi da khatamun rasuli, shugaban halittar Allah, shi ta ce nubuwa. In ka ɗauke ta, to duk wani makami na manzan Allah Faɗima ta haushi, ba kuma wanda ya gaji manzan Allah a khilafatul uzma irinta. Hassan da Husaini aka fi faɗa, amma daga ita suka samu. Ba dan sirrinta ba ai da ba su zama 'ya'yan annabin ba ko? To da haka su ma binta suke a baya. Nana Aisha ta ce wallahi in naga Fadima wani lokacin sai in ga kamar mijina nake gani, shine manzo Allah. Yace bari in tana tafiya ban taba ganin ɗa da yake kama da ubansa irin Fadima ba. Tace yadda yake aje kafa da yadda yake jera taku, in tana tafiya zato nake Muhammadu Rasulullahi. Dan haka annabi shine Fadima, Fadima ita ce annabi. Wannan kuma na faɗa cike da baki, na san da 'yan izala, na san da 'yan gutsuri tsoma, na san da 'yan bani na iya, na san to ana gaya musu baki ɗaya, ban faɗa ba sai da na san da su. Kai ni dan su ba na faɗa. Idan Ibnu Taymiyya maƙiyin sharifai ya haifi ɗan halal daga bangon hudowar rana zuwa mafaɗarta, da yake ganin wannan kalma ce wa Fadima nauyi, to fagen ba na jayayya ba ne, Na musayar hujja da aya ne. Inda mai magana, mu dai ba mu da kuɗin da za mu sai fili mai shiri live, don ba mu da minti da ba mu da rabiɗa, amma muna da abin da ya fi kuɗin duniya baki ɗaya, shine Fadima ɗin. Muna da Fadima. Don haka a ba mutum komai na duniya, a ba shi Muntada, a ba shi Rabida, a ba shi dollars na Amerika, a ba shi Saudi riyal, ko me za a bashi a bashi. Muna gaya mai wallahi talakan talak ne, kan alaba ne fitik, matsiyaci tilo, domin ba a bashi annabi ba. Da aka ba mu san annabi an mana arzikin da Allah baye wa wanda baya so. Amma inda baka tambaya a duniya wa yafi kowa yawan takaddun kuɗi, da kyar ka ji musulmi ne, ba ma da kyar ba ne, tabbas kafiri zaka samu wanda Allah ya tara wa takaddun kuɗi da ba wanda ya kai shi kuɗi a duniya, kafiri ne, bai yadda da annabi ba. Ashe kuɗi ba iyari ba ne na gane gaskiya. Yau an ce wace ƙasa ce tafi tattalin arziki a duk duniya, sha ba a Amerika ce. Wace ƙasa ce tafi ƙarfin makamai da sojoji, za a ce Amerika ce. Kuma da za a ce wace ƙasa Allah ya fi ƙi ya fi tsana, dole ka ce Amerika. Ashe dan minta dana da daloli, dan Rabi dana da daloli, dan mu'assasa na da daloli, mu wannan ma shahidi ne na cewa babu Allah alamarinsu. To ba wannan zan ba, abin da ya sa gora ne na bayar ga ɗan gutsuri tsoma ko rediyo mai jini, mu gaya musu muna nan. Duk mai marmarin naman sharifai, duk mai marmarin naman sharifai, to muna gaya masa wani abu. Nama ya gasu, ya kawo mai, mai yana ɗiga, ƙanshi na tashi. To ma a yi ahir ya kiyayi kansa a cikin naman da makoɗi. In kuma ya ƙi taunawa ya haɗiye, to da guba, bai da mafita. Wallahi muddin ana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, to alfarmar sharifai na tsari. Allah ba zai gushe ba yana kawo mai kishinta, ko da za a sa a turmi a kirɓa. Ya ishe mu, kamar da wata shekara na faɗa da na zo, ina ba sharifai haƙuri, ina rarrasa su da cewa kar su samu damuwa. Akwai shirin da Allah ya yi mai tsada nasu, shi kuma duk abu mai tsada sadakinsa tsada yake. Duk yadda tafiya kyau ba a samun aurenta da daɗin rai, kuma wataƙila za ka yi haki a gun yin laifi, musamman ka dubi waɗanda kuka kasa neman auren da su. To haka daraja take. Shine ke cewa man ɗalabar hasna'a lam yughli fil ma'ru. In ba a jefi sharifai ba, za a jefa sharifai? In ba a zage su ba, wa za a zaga? In dai an ce bishiya mai 'ya'ya ake jifa kaya sai kallo, wace bishiya ce mai 'ya'ya da ta kai zaƙin bishiyar? Da haka babu bishiya mai ɗaukar hankali irin ta sharifai. Dole su sha maramarai, dole su sha zunguri, su tara ɗa. Su kuma abin da za su yi, su yi abin da kakanninsu na farko suka yi: juriya da dauriya da haƙuri da fawwalawa Allah. Wannan shine abin da suka gada, wannan shine abin da yake gudu a jininsu. Shi yasa kamar da a yanzu nan wakilin sarkin sharifai da ya zo ya magana, ya faɗi wasiyar annabi ta ƙarshe: uzakkirukumullah fi ahli baiti. Me yasa annabi ya faɗi wannan? Ya maimaita kuma sau uku: ina tunatar da ku Allah cikin ahalin gidana, ina tunatar da ku Allah cikin, ai ya san da abin da zai faru ne. Yace to ga biyu nan Allah ya raba, ga nasa ga na shaiɗan, ga ahalin gidana na bai matsalar da wasu za su rabauta a arzikinta, wasu su tsiyata saboda ita. To amma ina tuna muku Allah na nan. Ba a nan ya tsaya ba, sai da ya kamo fuffukensu ya haɗa da na Ƙur'ani ya ɗaure. Ya ce wallahi ga sunan tsuntsu ne ba zai tashi ba sai da fuffuke biyu, na ɗaya Ƙur'ani, na biyu waɗannan ahal baitin da na bari, wanda duk ya bar ɗayansu ba zai tadda ni ba, domin Ni ina bakin tafkin Alkausara, kuma ba za su rabu ba sai sun je can, a nan za su same ni. Wanda ya bar ɗayan su ga yamin yadda zai kai. Jama'a, duk iya tashin tsuntsuwa ka datse mafufuci, ina za shi? In ka ce ka kama Qur'ani amma ka bar Ahlul Baiti, to kana da fuffuken dama ne, baka da na hagu. Tsuntsun duk da ya nemi tashi ba fuffuke, in ya kada juyawa zai, amma ba zai tashi ba. Ka kama Ahlul Baiti ba Qur'ani, kana da fuffuken hagu ba na daman ji manzon Allah. Ahlul Baiti su ne girgijen da suka shayar da yabanya kakansu a kowane shiya da kowane ɓangare. Wanda bai san wannan ba bai san musulunci ba. Ilimi daga su ya fita, daga gunsu ake koyon tsoron Allah, su suke sadarwa ga manzon Allah, su suke kaiwa ga Allah. Malam ya faɗa a wannan ma'ana a cikin Sulalatul Miftah, yana faɗa: wala yuqaddabu siwa baniha wa qalla ma li ghayrihim yudiha. Allah baya naɗa kuɗi bi sai ɗan Fadima. Duk kuɗuban nan da aka yi baki ɗayan kabi zaka ji ƴaƴan Fadima ne. Saboda me? Su ne madigai masana hanya, su suke kawa ga kakansu. Shi kuma da kansa kakan nasu ya faɗa, Tabar ya rawaito, Bazzar ya rawaito, Ibn Abi Dunya ya rawaito, Abu Ya'la ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Ibn Munda ya rawaito, yace kakkuce ta idan da jini na akwai sani na ladunni kai tsaye daga ni zuwa gare su, sun fi ku sani. Duk sirrin manzon Allah yana jikinsu. Ka ɗauko duk ɓangaren da kake so in gaya maka waɗanda suka kafe wannan, suka tankare wannan ƙofar ta tabbata, ka ɗauko shi kowanne. Idan ka ce Ƙur'ani, mu aje mazaje, mu ɗau matan da ake, wato kullum ana tashi a ce maza, ai saba misali da maza, wani namiji ne, to su matan su ma sun fi maza. Sai mu ce ɗauko Bintul Mailai, taken al'arifatu, wadda ta shekara 25 maganan nan banko aje ba ta faɗa sai da Alƙur'ani. Gado daga jinin kakanta. Ku tambayi Abdullahi bin Mubarak artabun da suka yi radda ya tsince ta dalalu Makka ta ɓata, ya tambaye ta daga ina zuwa ina, mace ce kaɗai a tsakiyar sahara Allah. Ta ce wa man yudlil fala hadiya lahu. An fara fa, ita ba ta magana sai da Qur'ani. Daga ina zuwa ina, wa man yudlil, ya ce to ɓaca ce kai kenan. Tun yaushe? Ta ce salasata ayyamin sawiya. Ta koma suratu Maryama, kwana uku, kwana uku. Me kike ci, me kike sha, ba guziri tare? Ta ce Allah zai waɗe mu ne wa ne wa za mu rutu fa huwa shifini. Me ci da ni, me sha da ni na nan, ko da a tare da ni ba salka, ko da a tare da ni babu katankuwa. Ya ce gaskiya ne, ya isa ya ciyar, ya isa ya shayar, ba mai ciyarwa mai shayarwa sai shi. Kike zaune cikin rana, gata da kaifi, gata da zafi, baki nemi inuwa ba. Ta ce wa iza maridtu fa huwa yashfini, cuta ta tare da magani take. Ta koma can wajen Annabi Ibrahim, ba na tsoron cuta dan me warkarwa tare da cutar yake. Ya ce abin naki da mamaki, ba kya magana sai da Alƙur'ani. Ta ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ya zan yi wani lafazi bayan duk lafazi rubuta shi ake? Ban da aminci kan lafazi na, amma lafazin Allah ina da aminci cikin sa. Daga ina kika fito, ina zaki? Ta ce min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa. Wato mutuniyar Falasɗin ce, kuma daga harami ta fito. Wannan fa daga suratul Isra'i ta ɗauko. Ko na iya taimakon ki? Ta ce ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Ya durƙusar da raƙuminta, ta hau kan ta zauna, ya miƙe ta faɗi. Hankalinsa ya tashi, yana mata hanzari, yana neman afuwarta. Abin da ya fito bakinta, ta ce ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Kwantar da hankalinka, baka da laifi, laifin nawa ne. Ya sunku da taguwa, ta hau ta zauna, ta miƙe lafiya. To sanda ta zauna kan ya yunkura, sai ta ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. To kuskuren da take nan na farko wanda ya jawo ta faɗi. Ya ta suna tafe, mamaki ya ishe ta, ako ya ishe shi, har ya fara mata da wasu tambayoyi.
Irin na kwakwa. Sai take cewa da shi, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an shay'in in tubda lakum tasu'ukum, in tubda lakum sai kama bakin sa ya daure. Sai da ya fara hangen ɗakin Ka'aba ga 'yan karabka alhazai da masu umara, abin nan haimominsu yana hanguwa. Ya ce to ga mun doso, ga kuma ga haimomin mahajjata, to suwa zan nema majibintan lamarin ke ayarin mutan Falasɗinu? Ta ce a wabna ukum la tadaruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Kun ga 'ya'yanta ne kenan, 'ya'ya ne da ita. Yace ko zan iya sanin sunansu? Ta ce wata haza Allahu Ibrahim khalila wa kallama Allahu Musa taklima ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa. Kun ga akwai Ibrahim, akwai Musa, akwai Yahya, 'ya'yan sunansu kenan. Yace ne sifar da in na faɗa za a gane su kai tsaye? Yahya da yawa, Ibrahim da yawa, Musa da yawa. Ta ce wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Madigai ne magana ya sai uwarta. Nan ya tsayi da taguwa ya ƙarasa ina ayarin Falasɗin, aka ce ga su. Ina bukkar madigai, aka ce gata. Ya shiga ya ce cikin ku akwai Yahaya, ya ce gani. Ina Ibrahim, ya ce gani. Ina Musa, ya ce gani. Ko kun san wata mace ne kamata ba? Suka ce mahaifiyar mu ce. Nan ya zo da su ya buɗe da buka sai gata. Suka rungume ta suna kuka tana kuka. Suka ɗauko ta suka zo suka aje ta. Lokacin rana ta faɗi, sa'imatu dahar ce, kullum azumi take. Ya rage a kawo abinci, duk abincin da take marmari daga Qur'ani take faɗarsa. Rana abin da take marmari sai ta ce fab'asu ahadakum bi warqikum hadhihi ila al-madina falyanzur ayyuha azki da'aman falyatina bi rizqin minhu wal yatalattaf. Wato nono take so da gasasshen nama da ruwan sanyi. Daga wannan ayar abin da suka fahimta kenan. Sadda Ashabul Kahfi suka farka daga baccin shekara 309 da Allah ya ba da labari, da yunwa suka farka, sai suka aika autansu ya je cikin can garin ya siyo musu ɗan abin da za su taɓa. Ana cewa an ɗakiya ne a wata magana. To abin da ya siyo musu shine nono, gasasshen nama da ruwan sanyi. Ta ce to ku aika ɗayan ku ya je ya laluba a cikin gari abinci mai kyau ya zo mana da shi, amma ya tafi a hankali. Ce to abincin Ashabul Kahfi take buƙata. Take su kuma sun san me Ashabul Kahfi suka ci, ilimi ne ladunni. Aka je aka kawo mata suka zauna. Ta ce kulu wa sharabu hani an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Bayan sun gama cin abinci ya ce dan Allah baiwar Allah nan haka take bata magana sai da Alqur'ani. Suka ce yau shekara 25 ba mu ji lafazin bakinta ba sai da ayar Allah. Da me kika kai wannan makami baiwar Allah? Ta ce zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim. Ni ma roƙa min. Ta ce rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan mace ce daga cikin Ahlul Baiti. Ban tafi can kan na Fadima wadda ita na gaya muku ba a ta'arifinta. In ka ce annabi Fadima ka ce, in ka ce Fadima annabi ka ce, ba abin da ya raba su. Ta in te fushi zan fushi, in ba abu ɗaya ba ne ya zai san tayi. Ba sai ta gaya masa ba, tana yi sai ya ji ya fusata, ya san an taɓa Fadima kin. Kai ba ita ba, sirrin ya tafi hakan 'ya'yan. Cewa da Hassan da Husaini wanda ya sa su hawaye kai ya tunanin shiga aljanna. Dan haka sadda Jibril ya zo suke munajati da manzon Allah, irin abin da ake cewa close meeting, suka sa labule, ya ce kan wani ya shigo, magana ce mai haɗari za a yi. Sai ga Al-Husaini ya taho, Ummu Salama ya sa gadi radiyallahu ta'ala ana. Sai kawai ga Al-Husaini, ga doka an bata ga Al-Husaini, shi kuma shiga yake son yi. Ta tare shi, sai ta gaida, sai ya kwalla, sai ta ce shige, abin ya fi ƙarfi na. Ya faɗin ai in wannan ya hawaye danka to kamar magana aljanna. Ƙarya kake, ko annabi ne haife ka wuta za ka. Shi wani gwarin gwasarawar Yazida ya yanka, wai dan na taɓa Yazidan, shi da ya yanka Husaini bai laifi ba, sai ni da na ce da Yazidu bai kyauta ba. Shi ne muke faɗa, in Yazidu ya haifi ɗan da zai karɓe shi ya fito mu ja daga da shi, ba ɗa ba, in duk duniya za su haɗu su haɗu, wallahi na fi ƙarfin su. Don haka sanda ya zo zai shiga cikin wannan mitin ɗin, haka ce ta faru, ya shigo sai manzo Allah ya gan shi, Bayan sun gama abin da suke a ranar kuma ya zo da labarin cewa ga inda za a kashe Al-Husaini din, ga samfurin ƙasar da za a kashe. Yace ƙasa ce jawurmi kama da jini, Karbala kenan. Bayan sun gama ganin da ya fito, Jibrilu ya tafi, ya ce da Ummu Salama, ya na ce ka kuwa shigo kika bashi? Ya ce to ai kai ka ce in bashi, kai da ka ce kar kuwa shiga, kai ka ce ya shiga. Ka manta sadda ka tara muka ce mu kiyaye sa wannan hawaye? Ya ce na kiyaye. To na tare shi na gazi hawaye dan ya ce kin yi dabara, kin cika malama. Da yar izala ce sai ta hana shi. Ai maza Allah cewa da ita annabi ne ya ce ba karki ba kowa, ta bar shi ya shiga. Amma da ya fito tambaye ta ce ga dalili, ya ce to kin kuɓuta da kin fada bala'i. Alƙawari ne na Allah yayi, in ta aka cutar da annabi baya haƙura. An yi ba ɗaya ba, ya zo zai beli, ya ce magana ta ce wannan, in kai aka taɓa, in ni aka taɓa zo kai beli, amma in kai aka taɓa ba ruwanka, magana ta ce wannan. Ya ce in za ka sa baki kan masu cutar da kai, ka ce in gafarta musu, kai ta faɗa 70 marratan a ƙur'ani yake, ba hadisi ba ne, balle ka tambaye ni labarin isnadi, kuma da labarin isnadin ma in hadisin ne ni ba kan wallasa ba ne. Ya ce inda za ka ce 70 marratan in gafarta ba zan ba, in kai aka taɓa, amma in ni aka taɓa wallahi duk abin da aka yi mun ka ce in bari zan bari, in ji Allah. Wanda ba san annabi su san shi, wanda ba san ƴaƴan annabi ba su san su. Atarju ummatun qatalat Husainan shafa'ata jaddihi yawmal hisabi. Wannan shine dalilin da yasa al-Imam Shafi'i duk tumbatsarsa da kasaitarsa lafazinsa kan sharifai kullun ɗaukan kansa yake bai kai ya kan kuda ba. Yana cewa alun nabiyyi ahibbati a wata nusar zari'ati wa mu ilaihi wasilati arju bihim udagadan biyadil yamin sahifati. Shafi'i kenan. A wata bakan damiyarsa yana ce inna alan nabiyyi hum sadati wa hum malja'i ilaihim atuku. A dalilin ta babba gadaza muka ce ba mu tsinta a karɓa, dan an samu yan haushin kare dan mun faɗi martabar sharifai sun taso mana, muka ce ba mu tsinta a karɓa. Kafin ni ta mun kyau ma da in ji masu magana ana tsoron su iya, ko mutum haushin zai a gabana ba zai yiwu ba, haushin kansa. Dan ne idan ta nassi ka bullo zan sa kulki da gora kan gwaza in doki maɗigarka ka tsuguna. Idan ta fuskar shegantaka ka bullo zan sa igiya nan ya ce ka terara a bayanka. Idan ka farko ta fuskar da'awar dantse da barazanci zan gaya maka ni na fi ɗan baraza iya tawaye. Kuma zida na ce da wani malami a cikinsu, zo in baka nassi bayan na ƙure ka in baka naushi ka suma sai ka kwan bakwai baka farfado ba. Dan haka ko ta wanne gu muna gaya maƙiyan sharifai mu ba sa'annin yin su ba ne, balle kan a zo kan sharifan mu kan mu mun fi ƙarfin su a nassi, mun fi ƙarfin ka casa mu a dantsa ƙarfin dantsa duk cikin su ba wanda ya kai ni ƙoshi. Haka ne, kun ga kenan dole mutum ko zai yi a bayan fage. Akwai wani mai rawar kai kwanaki haka na faɗa mai, in ba ku manta ba. To a dai gurguje idan ana magana sharifai mu fa ba ma kallon kowa. Akwai masu girma da yawa idan mu, amma an ba magana sharifai, in ana magana sharifai to muna aje kowa gefe ne. Idan hakimi zai shiga fada cire alkyabba sai ce, saboda sadda yake gaban sarki ba hakimi ba ne, talakan sarki ne. To wannan fadar duniya kenan. Ya fadar lahira, fadar da mala'ika Jibrilu ne sarkin fada, shine Hassan ɗinta. Jibrilun da idan Allah ya mai umarni da kautan fuffuke zai daga duniyar kife yadda ake juya waina a kasko. Annabin da duk gaba ɗaya mana kutun samawati sun kashe kunne jira suke ce tak me yake so yau a yi shi, bai ma neman ba tai ake mai. Ita ce fadar da za a yi ladabi. In ana magana girman annabi ba wani mai girma. Da haka duk wanda zai taka manzo Allah ku taka shi kawai, kai tsaye ku taka shi. Wannan matan su kenan. Yanzu in kuka duba irin su Ibnu Jubair, Mala Ibnu Jubair yana cikin sharifai manya. Ya suka yi da Harunu?
Khalifatu duniya gaba ɗaya. Sadda suka haɗu a ɗawafi, yana zagaya yana zagayawa, duk an kori kowa banda Bin Jubair. Su sun san waye, sun san ɗan ƴar wadda Allah yake fushi da fushin su ne. Haka manzo Allah ya faɗa, yace Allah ma fushi yake da fushin ki Fadima. Ko da Ibn Taymiyyah ya ce ƙarya ne, Allah baya fushi da fushin Fadima, yace ƙwarai dole ya faɗa, munafiki, tunda ya san shi yana fusata ta, tunda ya ce kashe Alhassan da Husaini daidai ne, Husaini ta waye bayan ga halifan musulunci, wa halifan musulunci Yazida alqird. To kan ce Allah ba fushi da fushinta, to mun san yana fushi da fushinta, dan haka sadda aka zo aka kori kowa a ɗakin Ka'aba ba a kore shi ba. In ya fushi Fadima za ta yi fushi, in Fadima ta fushi Annabi zai fushi, in Annabi ya fushi Allah ya fushi. Ko da ne masa wannan? Duk sadda suka zo sumbantar Hajarul Aswad shi yakan riga, kuma baya saurara cewa ga sarkin duniya baki ɗaya shine Haruna Rashid. Ina faɗa muku emperador ne, wato master ne of kings and emperors, ba sarki bane, ba shugaban ƙasa bane, da shugabannin ƙasashe yaran su ne waɗannan. Duniya gaba ɗaya ke mulki a lokacin shi. Amma ga wannan sharifin rigarsa kwarkwata na zuba a jiki, za su zo sun bata Hajar al-Aswad, ko kallonsa Bin Jubair bai, sai ya tsaya saboda ya riga shi zuwa. Suka gama dawafi yana wannan badawi da taurin kai. Aka zo raka'atai dawafi a maqamu Ibrahima, nan ma ya riga shi, sai shi ya jira shi ma halifa ba da duniya baki ɗaya. Baya idan ce da yaransa kira mana wancan makawai, shi bai san kowa ba, bai san ba bane. Ya zo ce ka amsa kiran Amirul Mu'minin. Ya ce waye kuma haka? Idan shi yake da buƙata ta shi zuwa ya kama, in bai da buƙata ta na me ya gayyace ni, ni dai ban da bukatarsa. Aka zo aka gaya mai, nan ya rarrafo amma da izgili, sai ya zo ce a mun izinin tsuguna. Ya ce ɗaki ba nawa ba kamar da ba naka ba, sawa'un fihi al-akif wal bad wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziquhu min azabin alim. Ɗaki ba nawa bane, ba mai izinin ka ya hana ka zama nan ko ya maka izinin zama, in ka so zama zauna, in baka so ba tafi inda ka fito. Ya tsuguna. Na ga alamar mai gadara ne kai da addini, daga fara zance kana jamin aya, zan tambaye ka kan addini, in ka amsa ka bara, in ka gaza na tabbata cewa taurin kai ne da raini, yau zan sa a sare kanka tsakanin Safa da Marwa. Shi shamakin da yake bodyguard nashi yana jin wannan hankalinsa sai ya tashi. Ya amirul mu'minin, ka adaka tawawa, ka adaka tawawa, ai masa rai. Shi ko yana gefe sai ya fashe da dariya. Amirul mu'minin ya gani, ni kake wa dariya ko kuwa hadimina? Yace duka ku biyan, duka mu biyan. Kaga baya son ceton mai ceton, baya tsoron fushin mai fushin, da mai ceton da mai fushin, yace duk dariya nake muku. Yace to yau za ka san ko da wa kake. Yace wallahi yau ba abin da zan sani sai abin da Allah ya shirya. Mu kake wa dariya? Ce dan me ba zan muku dariya ba, gashi a duniya ba wawaye irin ku. Shi da yake ce maka kai mun abuwa, idan kwana na ya kare zai iya kara mun sakan. Kai da kake cewa zaka kashe ni, idan kwana na bai kare ba zaka iya rage mun sakan, ko kana da garantin taka rayuwar balle ka rasa mun da tawa. Ya ce to bar wannan zance, ba ni labarin addinin ka, me addini? Ya ce addini suna ya tara abu ne da yawa, akwai ɗaya a biyar, akwai biyar a ɗaya, akwai ɗaya a 20, akwai ɗaya a 40, akwai ɗaya a 200, akwai biyar a biyar, akwai ɗaya a 87, akwai 87 a ɗaya. Nan ya dinga lissafi sai da hankalinsa ya gushe. Shi wato Haruna Rashid kenan. Sai mun tambaye ka addini ka zo mana da lissafin zamani. Yace laulal hisab ma akhadha Allahu al-khalaika bil hisab, in yaku misqala dharratin min khardalin nataina biha wa kafa bina hasibin. Hisabi ba ƙarya bane. Nan ya ce to bawan Allah ka tura ni cikin duhun da ba mai fidda ni sai kai. Wannan lissafin addini ne ce dukansa baki ɗaya. Ya warware masa gaba ɗayan addinin ya mayar a lissafi. Bayan ya ganar da shi ya ce to ina son maka tambaya ɗaya ni kuma, amsa min ita in ka isa, a matsayinka na mas'uli kan ra'iya duka baki ɗan ummatu Muhammadin ƙarƙashinka, ni kuma ɗaya tak zan maka.
Ya ce yi min, shi ma na ci abin da sauƙi, tunda ya yi amsa shi ma a mai amsa. To shine kawo wannan ramzin da na gaya wa Wahabiyawa su duba cikin Bukhari da Muslim in sun isa su fidda shi. Ga wani sharifi bagatatan ba tare da tunani ba, irtijalan, kuma yana kan tsinin mashi biyar, akwai ɗaya a 87, akwai 87 a ɗaya. Nan ya dinga lissafi sai da hankalinsa ya gushe. Shi wato Haruna Rashid kenan. Sai mun tambaye ka addini ka zo mana da lissafin zamani. Yace laulal hisab ma akhadha Allahu al-khalaiqa bil hisab, in yaku misqala dharratin min khardalin nataina biha wa kafa bina hasibin. Hisabi ba ƙarya ba ne. Nan ya ce to bawan Allah, ka tura ni cikin duhun da ba mai fidda ni sai kai. Wannan lissafin addini ne ce dukansa baki ɗaya. Ya warware masa gaba ɗayan addinin ya mayar a lissafi. Bayan ya ganar da shi ya ce to ina son maka tambaya ɗaya ni kuma, amsa min ita in ka isa, a matsayinka na mas'uli kan ra'iya duka baki ɗayan ummatu Muhammadin ƙarƙashinka, ni kuma ɗaya tak zan maka. Ya ce yi min, shi ma na ci abin da sauƙi, tunda ya yi amsa shi ma a mai amsa. To shine kawo wannan ramzin da na gaya wa Wahabiyawa su duba cikin Bukhari da Muslim in sun isa su fidda shi. Ga wani sharifi bagatatan ba tare da tunani ba, irtijalan, kuma yana kan tsinin mashi a gaban jabaruti na mulki, amma ga irin laliwan da suke fita bakinsa. A san neman wannan tambayar, mace ce guda ɗaya da mutum guda ɗaya namiji, amma ta dinga halatta tana haramta har sau 11 kuma a lokaci ɗaya. Da azahar halal gare shi, da la'asar haram gare shi, da magariba halal gare shi, da isha halal gare shi, da asuba haram gare shi, da azahar halal gare shi, da la'asar haram gare shi, da magariba halal gare shi, da isha halal gare lokaci ɗaya ta dinga halatta tana haramta tana halatta tana. Saboda me mai wannan tambayar? Su ne sarakunan kuyangi da aure-aure da kaza sarakuna. Sai juya mai inda a nan ya fi kamata ya san hukunce-hukuncen Allah. Ya ce wallahi ba mai amsa wannan a zatona in ban da kai. Jama'a kan in ja ku da nisa, sharifin nan a nan ya tara wa Haruna Rashid gajiya, ya lausasa shi da ƙarfin wannan haske da jini nasu ya bi da shi. Ba su rabu ba a gun sai da ya umarnin a kawo yanke talauci saboda tsimman da yake jikinsa. Dukiya ga ta nan jan ƙarfe na walƙiya, aka zo aka juye su a gaban Ibn Jubair. Ya ce wallahi ma zamamtuha alaika li adummaha ilayya, ai na wuce in wannan in zargi duniya gare ka dan ka dawo min da ita, ni kwashi a barka ba dan ita ne ba. Yace to ko ba za ka ɗiba ba, ɗibi ka ba iyali. Yace iyalin mu iyalin Allah ne, shi zai juya kayansa. To in ba za ka ba iyali ba, taimakanni ko bashin ka in biya da ita man. Yace da ni da kai fa iyalin Allah ne, ba wanda Allah ya manta a cikin mu. Nan Haruna ya dinga rusa kuka yana ina ma irin waɗannan ne tare da ni. Malamai sun ce a ƙasa ya dawo wannan hajin bai hau dabba ba. Da kai na ana magana sharifai, ilimin musulunci su suka tafi da su. Kuma mu aje komai ma darajar nan ta haihuwar manzon Allah gare su. Jama'a in an halal ne mu, wai akwai wani abu da zaka yi wa mutum da ya wuce ya zo ya tadda kai a cikin bata irin wanda annabi ya tadda duniya, ya kawo maka alherin da ba irinsa shine shirya, ya bar maka zuriyarsa. Yau akwai abin da zaka yi mutumin nan da ya wuce mutunta wannan zuriya? Mun rasa mai sharifai suka yi wa wasu. In an girmama sharifai suna damuwa, in sun tashi faɗar sharifai su faɗe su da mummuna. Mu duba misali Ibn Taymiyyah, kalmominsa kan sharifai a littafansa ya bari, amma wannan kullum abin da ake ce masa Shehul Islam, wanda duk bai gane izala kin annabi ce ba, to ya tabbata cewa ko ya ƙi ko ya so a kabari zai gane. Tambayar da za a yi maka a lahira in ka shiga kabari, ba za a tambaye ka yawan hadisai da ayoyin da ka haddace ba ko kaɗan. Ba mu iyari ba ne na gane masoyin manzon Allah, saboda ayoyi kafiri ma na haddasu. Ga Mustahamfur haka ya zo haddace Alqur'ani kamar da ya faɗa a muzakkirarsa. Hadisan manzon Allah mustashriqan nan akwai hafazatu ciki wanda yake hadisi sama da 1000 aka cikin mustashriqai. Da haka in ka shiga kabari, tambayar da Allah zai fara maka, ma ta qulu fi hadha abdi, shine manzon Allah akan annabi. Kuma wallahi tallahi duk tsawon gemunka, duk yawan haddaka, idan baka ba annabi haƙƙa ƙadari wa miqdarihil azim ba, ƙarya ka amsa wannan tambayar, ƙarya kake. Domin ya faɗa Matakin amsa ta uku ne, yana nan a Bukhari kuma, hubbi nabiyyikum wa hubbi ali baitihi wa tilawatil Qur'an. Kun ji waɗannan su ne hanyoyin. Ku duba girman Qur'ani, shine a darajar farko fa, dan zancen Allah ne. Amma me yasa Allah ya kai shi ƙarshe? San sharifan ma aka sa gaba da tilawar Qur'anin, saboda tilawar Qur'ani munafiki yana iya yin ta, san sharifai ba ne iya yi sai mukhlis. An ji wannan ko? Karatun Alqur'ani kakan yi shi ma Qur'anin ya tsine maka. Rubbatani lil Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu. Yanda yawa makarantun tajawidin da ake yin nan, mutane suna ruɗuwa, musamman matasa suna kai kansu, wallahi al'azim da tsinuwar Qur'ani ake watsewa. Kada magana ce nauyi, haka abin yake. Saboda makarantun tajawidin da ake taruwa, malamin yana koyar da kai Qur'ani, zuciyarsa dankare da kin sharifai. Me Allah zai da wannan karatun da ya biya maka? Ba abin da Allah zai da wannan abu da ya koya maka. Saboda manzo Allah cewa hubbi nabiyikum na farko kenan, hubbi ahli baiti nabiyikum duk ya bar su. San annabin kwanan nan an samu malamin da ya ce ma a gaya ma ayar da ta ce a so annabi din, shi bai ganta ba. Duk san da kake masa ƙarya kake kace bai faɗa ba. Duk inda kake min ƙarya kake kace ne masa sharri, dan ya faɗa a rediyo kowa ya ji shi. Shi fa bai ga aya ba da ta ce a so annabi. To ga annabi shi kuma yana faɗa san sama gaba yake da tilawatul Qur'an. Kana gadara ka kafa wani gemun banza da wufi, cewa kai mahaddaci ne, masanin tafsiri ne, mai kauɗi ne, karaɗi da an zo rakata take ta jan aya. Shi ko annabi ya kai wannan shine matakin ƙarshe. Sai san annabi ya samu, sai san sharifai ya samu. Yau ba kwana 7 daga Jos aka bugo min waya, wani ɗan izala ya je taro, da ya tashi jan wannan hadisin sai ya sauya annabi shi, yana gyara wa annabi cewa yadda annabi ya faɗa hadisin ba haka ya kamata ya faɗa ba. Sai ce ba wai da lafazin sai ce ba haka annabi ya faɗa ba, amma dai canzawa da ya haka ta nuna. An gane zance? Da ya tashi sai cewa annabi ya ce addibu auladakum ala thalathi khisalin hubbi nabiyyikum wa hubbi ashabihi wa tilawatil Qur'an. Yanzu wannan da farko dai kun ga ya gyara wa annabi cewa annabi ba haka ya kamata ya faɗa ba, ahli baiti ya daina zancen su waɗannan, ga waɗanda ya kamata ya faɗa. Yana nuna annabi abin da ya kamata ya faɗa. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan sauyawar da ya ba son sahabbai ba ne, kin su ne. Dan na tabbata da sayyidina Abubakar na gun zai ce da Umar ni ban iya sara ba, amma kai da tsikansa. Na imani annabi ya faɗi magana da harshen sa tsatsarka, ka sauya ta kana ganin ba haka ya kamata ya faɗa ba, wallahi tallahi sahabbai za su datse kanka. Ko ba san sahabbai ba ne, in san sahabbai ne hadisi nawa ne ya magana girman sahabbai, ya kawo su mana. Sai ka sauya hadisin da ya magana sharifai dan ka tabbatar da girman sahabbai, to ta kai su ga wannan aiki. Ba tsawata na zo ne ba, abin duk da zan yi a taƙaice na zo na yi. Mu yanzu kullum abin da muke faɗa, ba wani abu da ya ragu baƙo wanda ba mu ji shi ba daga bakin masu sukan sharifai sun faɗa. Duk salonsu sun kowane irin salo suke da shi sun fito da shi, duk nau'in makamansu sun aiwatar da su. Amma alhamdulillah har yau kullum hasken sharifai gaba yake. An face da sunna da farko, kamar da Malam Kabiru ya faɗa, an koma bayan ayoyin Alƙur'ani da da'awar cewa a kama Ƙur'ani a kama sunna, duk dan a rusa sharifai. Ba su rusu ba, Allah ya tsai da su. Mu abin da muke faɗa, duk wanda lamarin sharifai ke wa ƙaiƙayi, to sharifai dai ba tsare kunyansa ba ne, amma suna da hadimai ga mu. Ku aje wannan ku rubuta, duk mutumin da kuka je na haushi kan sharifai ku ce ihun ka banza, kuma haushin kare kake. Ku rubuta mai in a inda za a rubuta masa ne, in program yake ku buga mai a waya, ku ba shi sunan mu, ku gaya masa mu hadiman ku ne, a cikin hidimar ku a shirye muke. Duk maganar da yake da ita take kaikayi, duk ayar da yake ganin ta ba sharifai baya, ya kira mu mu zauna da shi ya kawo ayar. Wannan na san ana da annabi, ku taimaka mana gun jiyar da su wannan a kullum, saboda ya kamata su san haka din. Mu mun faɗa, mun faɗa, mun faɗa, sun kasa amsa mana. Amma wataƙila in gayyata yawa, wataran a samu wani ya digirgira mu sauke maka kayan kansa. Kuma wannan ya nuna samfur a bayyane, alhamdulillah, akan kare sharifan. Kwanakin nan mun je har Maiduguri, Wanda muna daɗa maimaita wannan, har Maidugurin da mutum yake ƙarya wai Maiduguri ba raguwar masoya annabi, duk sai maƙiyan sharifai 'yan izala. To alhamdulillah mun je Maidugurin mun ga ƙarya mutum yake. Dan a zuwan da ne Maiduguri awa 24 na yi, ban kwan ba cikakke, kwana da yini ban ba cikakke, na fito daga Maidugurin. Amma wallahi azimi karɓar da na gani da gurguzun matasa masoya annabi da sharifai, shi mutum ya san a shekarun da ya wajen 10 yana zuwa bai taɓa tara wannan al'ummar ba. Kuma ina gaya wa mutum yanzu na fara zuwa Maiduguri, dama na ce zan bi ka Maiduguri in dungure maka kai. Kuma wannan fara aka yi alkawarin Allah ne zai dinga cika ɗaya bayan ɗaya, lamba lamba. Wannan artabin da kuke gani ina ga muku fara shi akai, ku rubuta ku aji, Allah ya ara mana rai ara muku. Za ta kai ga tiras, za ta kai bango, sai mun je Saudiya mun kura waɗannan masu gemun banzan. Wallahi za mu je mu sauya yare, mu lale kati, mu yi wasa da arabiya. Waɗannan munafukan da suka ƙunƙunsu a cikin ramukan 'ya'yan ma'aiki suka kore su. Duk dukiyar Saudiya ta 'ya'yan annabi ce, da nassin Qur'ani, da nassin Alqur'ani. To za mu je, za su yi mana kaɗan waɗannan, za a kai gejin da da kansu za su ce manyan su tare mu. Ai an kawo hanya yanzu, batun rubutu da aka faro ba tuni sun daina rubutu ba. To wannan ma za ku ji wannan motsin tsakar da suke, wallahi al'azima sai mun je mun kukkura waɗannan munafukan na Saudiya. Za ku gani. Ai sadda nake faɗa za mu gu kaza, za mu ku kaza, duk a lokacin alwashi ne. Yanzu ba ku ga Allah ya fara tabbatar da alƙawarin ba? Da muka je Maiduguri sun ƙurko ba su ƙurba. Akwai ganzaro da ya iya fitowa ya tare ni a Maiduguri. Baya garin sadda na je, guduwa ya bar garin, ya kashe waya sai ya rikice ƙasar ya na karatun ran a shekarar bai haɗa watan ba, gudowa ya dawo daga ƙasar, garin ya yi zafi. Kuma farawa aka yi. Kuma ina gaya mabiyansa inda su a nan, kar abin ya dame ka, ka kai kun faka cika. Sharifan arzai da suka yadda da ni, kira na suka yi na kawo kai na gani. Ka je ka gaya malamin ka in abin ya maka ciwo, ka ce fito ya maka magani na. In dai aya zai jawo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai kare kansa ba balle kare ka. In na rarako shi, billahi la ilaha illa huwa, sadda zai wuce kama bai sani ba. Kuma duk mai tunanin, duk ɗan izala da yake tunanin yana da wani gwani da zai karɓe shi, wallahi wallahi ya farka daga wannan mafarkin. Izala ba ta haifi ɗan da zai fito mai muƙabala bai kunyata ba, wallahi ba ta haife shi. Saboda kamar da nake maimaita, ina son ka san wannan mana wannan magana ba ma da kuma mada nake ba, inda irin su a gun su ji duk da a wadda suke ta Muhammad bin Abdullah ibn Taymiyyah, inda gizon yake saka mazhabin ma ba su san shi ba sanin da ya kamata kan mutum ya fito ya nuna kansa. Ina gaya muku, duk sadda muka ja daga da wahabiyawa a ƙasar nan, farko wanda za su fara shan mamaki wahabiyawan kansu. Saboda ni ina faɗa muku, duk sadda za mu yi muƙabala da wahabiyawa, to ba akan ɗariƙa za mu fara ta ba, ni ɗariƙa gidana ce, ko waliye ko sharifai, akan wahabiyar za mu fara. Sai na fara ba mutum kwas akan wahabiyar tukunna na sanar da shi ita, dan ba su santa ba. To ba mun fito daga gidansa, in ya ga zai iya shigowa nawa, bismillah ya shigo. Kuma ina gaya muku, duk littattafan da suke duniya muka sa su alƙalanci, ƴan izala sun shiga uku. Kuma Malam Muhammadu Sani mai ashafa, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan addu'a taka da kai, annabi ya riga ka yi, annabi ya riga ka yi. Haka ya hau minbari ya ce, Allah ina roƙon kai albarka a Yaman, kai albarka a Sham, kai albarka a Yaman, kai albarka a Sham. Mutan Najadu suka ce ka sa garin Najadu shine garin da aka haifi izala. Sai ce ba zan sa ta ba. Tun daga nan annabi ya tashe ta daga aiki. Wannan dan motsin da kaga suna Malam Muhammadu Sani mai ashafa, motsin jela tsakani, irin motsin da Amerika take, duk dan izala dafi ne a jikinsa yake cin sa. Annabi ya faɗa har babbu ne daga bakar addu'a da ya musu cewa kar Allah ya kashe su kan imani, wannan ta ishe su. Duk kuɗin da ɗan izala zai tara ya tara a banza, duk ilimin da ɗan izala zai tara ya tara a banza.
Duk almajiran da ɗan izala zai tara ya tara a banza. Duk gatan da ɗan izala zai samu a gwamnati ya samu a banza. Dan annabi ya kashe masa gindi, ya kashe ƙasansa, ya kashe bayansa. Ya ce yamruquna min ad-dini kama yamruqu samu min ar-ramiya thumma la ya'uduna fihi. Wannan shine bakin da annabi yau 'yan izala. Kar su mutu da imani, su ridda, su mutu da bisa kafirci, yadda mala'iku za su ji daɗin ɗanɗana musu azaban lakura. Kun san mutum ya mutu da imani, imani zai cice shi. To manzo Allah addu'a da yawa duk ɗan izala duk kasaitarsa. Kuma alhamdulillah wannan addu'a kakka ɗauka a cikin Filatu Rabbani ta zo ko a cikin Jawahirul Ma'ani, dan ka ji ta ka gadaga ka ce annabin kuma eh annabin ai faɗar da suke ta sojan gona ce, ba annabin suke faɗa ba. Bukhari ne ruwaito magana tana na a Bukhari. Kuma kauɗin da suke maka na jan ayoyi ana wani mammakala murya a jero aya ta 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 Allahu akbar, annabi har aya ya fallasa, har wannan jan ayoyin da suke ya tona musu asiri ya la'ance su. Yana na Bukhari, ya qara'una alqur'ana wa la yujawizu hanajirahum, yana na Bukhari. In qur'ani ne ya jaka da wannan aka yi maka daddawa a talko ka tafi. In hadisi ne manzo Allah ya fallashi hadisin nasu, shi ma yana nan a cikin, amma babu a Bukhari wannan lafazin na ya kula ne kai kauli bari, amma Ahmad dan Hanbali ya kawo shi. Kuma ina jin ba zai gaza gu bakwai ba, don abu 11 ya kawo hadisin. Ya quluna min khairi qawlil bariya a wata riwaya, a wata ya quluna khaira qawlil bariya. To hadisi kenan. Ya qara'una alqur'ana da lafaz. Taƙaice a dunkule, mu alhamdulillah lamarin mu rankaf yake gu ɗaya. Mun gode wa Allah. Ku sharifai ina daɗa maimaita mana kamar da dama kun sani, son ku baiwa ce sai wanda Allah ya ga damar yiwa. Dan Allah da annabi kar ku damu idan ƴan izala sun soke ku, sun soki kakanku kafin su soke ku, kamun su wulaƙanta ku sun wulaƙanta kakanku, kamun su ƙi ku kakanku suka fara ƙi. Shayhin su Ibnu Taymiyya a littafinsa ya maimaita a gubi cewa annabi mai tarin zunubi ne, wanda wannan cewa zafi ya sa rana mu haɗu da shi nuna mar. Yanzu wanda ya ce da annabi mai zunubi kuke son ya so ku, in ya so ku ya cuce ku. Ban ji kun amsa ba, ko kuna buƙatar su so ku ne? Kamin su ƙi ku ku a yau sun ƙi kakar ku faɗi ɗin da yanzu muka taru danta. Shehinsu dai assasa hanyar tasu Ibnu Taymiyya kenan, cewa yana na Fatima makwaɗaiciya ce. Ya rubuta ya bari a littafinsa, mai son abin duniya ce. Waɗannan kuke son su so ku? Kamun su ƙi ku sai da suka ba kakanku na farko dafi ya sha kakkatse uwar hanji ya zawayar da shi. Ƙaninsa mai binsa suka danne shi, suka yi masa yankan rago, suka datse kansa, suka tattaka kirjinsa da duki. Ya kuke son wannan ya so ku? Waɗannan su ne yan izala. Ku gode Allah da yanzu kuna iya ma yawo a matsayin sharifan. A da yankawa suke, a da yankawa suke su Jafaru. In fito muku da abin karara, a da su Jafaru an ce ga sahabi su ne da shi da Jafar ya zo a wancan zamanin shine Ibn Ziyadin, Ubaidillah Ibn Ziyadin zai zama shine wanda za a bashi kwangilar. Ku sani fa a lokacin fa ahlus sunnan lokacin, ma'ana yan izala a lokacin nan fa, idan aka yanko kan sharifi fa kokawa ake yi kanka kai kan mutum uku sun maka ƙwace ko huɗu, wannan ya buge kan ya buge ƙarfi ya karɓa kan, saboda wato kuɗi ne hannu, kuɗi ne hannu. In ka yanko kan sharifi wanda aka tabbata sharifi ne, Ubaidillah bin Ziyad yana can da kuɗi a gabansa maƙudai, ana farashin kawunan sharifai yana biya. Idan ka ɗauko kan sharifi sai ka ɓoye ka ƙunshi, in ka taho da shi a fili fin ƙarfi za a yi maka, a buge ka a karɓe kan. A duba tarihin Ɗabari za ku ga abubuwa a cikinsa. Ai ba ku ji kuma ba a tarihin da na baku. Shine wani jahili a cikin zai ke cewa wai ya duba Ɗabari bai gama ganganin da na faɗa ba. Na ce ku ce mai anya uwarsa da jini ta haife shi kuwa? To ya in ɗan halal ne ya zai ƙarya kusa da gida? Inda ya duba ɗabarin zai gani na rufa musu asiri wallahi akan abin da na faɗa.
Wallahi tallahi na rufa musu asiri. Sai aka duba, domin shi ɗabarin ai saboda tonan sililin da ya musu, shekararsa 26 a gidansa sun masa kurkukun talala, gawarsa ma ba a bari ta fito daga gida ba. Ibnu Jarir Ɗabari ba mazhabin kansa ne da shi Ahlus sunna, ba shi a yake ba, amma ya ga cewa janibin annabi ya wuce wasa. Duk wanda suka taka annabi ya faɗe su da sunansu, su ne waɗannan 'yan izalan yazidawa. Da haka aka kulle shi, baya shiga ba fita, sai da shekara 26 bai ga ƙofar gidansa ba. Gawarsa bayan ya mutu sai aka ba a ta fito ba, sai a gidansa aka tona kabari aka binne shi. Nasa'i ɗayan rijalu sitta shine mai daraja ta uku. Bukhari da Muslim ne kawai gaba da Nasa'i, da Tirmidhi da Abu Dawud da Ibn Majah duk ƙasa suke da shi a darajar hadisi. Kama shi aka dinga ana ɓaɓɓalla shi bal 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 saboda yayi bayanin sharifai. Ƴan izala Sham ne suka yi wannan aikin. Yana nan a sama da littafi huɗu na tarihi masu kai, ɓaɓɓalla shi aka yi, kuma aka ce ba za a bar shi a giyarsa a cikin gari ba, sai a bukka a bayan badala. Yana roƙon a kai shi maka ya cika a can, a nan ya mutu. Nasa'i. Shafi'i sau biyu yana gudun hijira daga Yaman da Mari aka kawo shi a wuya kukumi a hannu, sasari a kafa, tafiya kusan wata guda aka yi da shi. Shafi'i. Annu'manu Abu Hanifa a kurkukun Al-Mansur Abu Ja'far ya mutu, saboda ya ba wa gwamnatin Banul Abbas baya, ya ce sai sharifai. A kurkuku ya tsara rayuwarsa, sai gawarsa ce ta fito. Abu Hanifa. Saboda yan izala yau abin da suke kaɗan ne, ƙarya suke. In an ce hadisi, akwai wani hadisi ba waɗannan ba. Mutanen suka kashe Nasa'i, suka kashe Ibnu Jarir Ɗabari, suka kashe al-Imam Shafi'i, dan Fakhruddin Razi dabi suka bashi. Fakhruddin Razi dabi suka bashi, ya sha bai tashi ba. Da shi da duk almajiran da suka halarci ranar da ya karatu, aka kawo alkaki, ashe da zuma aka hau da shi, da dafi aka hau da zuma suka ci, aka rarraba nan duk ga wasu aka kwasa. Fakhruddin Razi wajen su 160 aka kwasa ranar aka jana'izar su. Duk aikin yan izala ne, saboda ya bayanin sharifai. Da haka nake faɗa, mu yau mana kyau, na gaba da mu a bakin ransu suka dinga yi. Balle mu da wani zai shiga ya busa lafiya ya wani kumbura baki dan iska ya ce ya zage mu, to ya banka muke nema kai waye? Meƙin annabi ko sharifai ya yabe mu ya cuce mu. Ai mu ga sharifai suna son mu shine muka ji daɗi, amma a ce yan gadon kai suna kin mu daɗi muke ji. Da haka suka ga zafi nake daɗai. Kuma dama ni haka na so a yi dan a ware su kafa gwamnatin, su kafa gwamnatin, gashi sun kafa ɗin, alhamdulillahi. Me ya ja baya? Assalamu alaikum rahmatullahi.